Bambanci babban magana sunan wani program na ko abinda muke ce masa kwata lahiya nan a Kebbi da Katsina, sunansa Babban Magana. Akwai babban matsalar da ke faruwa a yanzu, shine wato hararen juna da ake tsakanin Najeriya da Niger, wanda yake Najeriya da Niger ko kaso ko kaƙi wa da ƙane ne, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Suna wannan ƙasar Najeriya, suna wannan Niger. Wannan na mulkin farar hula, wannan na mulkin soja. Farar hula zaɓensa aka yi, soja kuma ya kwata da mi da ƙarfin bindiga. Wannan sunansa Abdulrahman Tchiani, wannan sunansa Ahmad Tinubu. Abin da zan yi wannan maganar ba alfahari ba, duk jihar Sokoto ban da mutum biyar da ke gabana wanda suke faɗi tashin a yi Muslim Muslim ticket, duk jihar Sokoto babu. Ina cikin mutum uku da suka yi coordinating a yi Muslim Muslim duk jihar Sokoto. Daga ina baƙin cikin abin da yake faruwa a wannan gwamnatin. Bambancin gwamnatin Ahmad Tinubu shugaban Najeriya da gwamnatin Abdulrahman Tchiani shugaban Niger. Shi Tchiani yana kishin ƙasar shi, shi kuma Tinubu baya kishin ƙasar shi. Tchiani yana ƙoƙarin haɓaka tattalin arzikin ƙasa, Tinubu yana ƙoƙarin roshe tattalin arzikin ƙasa. Tchiani yana tausaya ma al'ummarsa, don ni na je Nijar ga har farashi an sauke na shinkafa, na siminti, na kaza, duk gwamnati ta rage farashin abubuwa. Shi kuma Tinubu kullum sai haraji yake ƙara ma kamfanona, farashi yana tashi, al'umma na shiga cikin tsanani, wato yana musguna ma al'ummarsa. Tchiani yana ƙoƙarin haɗa kan ƙasar Nijar, kudunsu da arewa, Zabarmawansu da Hausawansu da waye. Shi kuma Tinubu yana ƙoƙarin kawo matsala tsakanin al'ummar Najeriya, yana bambanta kudu da arewa, yana fifita Yarbawa akan wanda ba su ba. Tchiani shugaban Nijar yana ƙoƙarin taimakon musulunci, domin Nijar duk shekarun da suka yi in ɗanka yana boko bai iya karatun islamiyya, domin su boko 8 ake taya a dawo 12, a koma ƙarfe 2 a dawo ƙarfe 6, suka ba magana islamiyya. Amma yanzu yana hawa aka je aka gaya mai, yace a'a, a je kawai da an dawo ƙarfe 2 a ta yi islamiyya, ba a ƙara yin haka. Ka shi Tchiani taimakon musulunci yake yi, shi kuma Tinubu ruguza musulunci yake yi. Don cikin dokar shi ta gado har Allah ya ci gyara, ya ce gadon da Allah ya ce a raba ba haka za a yi ba, in an gama za a raba gado sai an cire harajin Najeriya sannan a ba magada. Saboda haka a taƙaice Tinubu demokuraɗiyya ta sa aka zaɓe shi da ƙuri'a, amma kuma baya bin ra'ayin 'yan ƙasa, baya tausaya ma 'yan ƙasa, baya son ci gaban ƙasa. Shi kuma Tchiani ya karɓa ne da mi da ƙarfin bindiga, amma yana kishin ƙasarsa, yana son ci gaban ƙasarsa, sannan kuma yana kawo ma 'yan ƙasar shi mi sauƙi. Shi yasa ya kori Faransa ya raba ƙafa da ita. Wannan shi kuma shi yasa Tinubu yake ƙoƙarin gayyato Faransa. Yana da kyau mu fahimci wani abu. Babban matsalar shigo Faransa a nan ba Nijar ce ba. Abin da ake so shine a dagargaza arewacin Najeriya. Shi yasa ake ƙoƙarin a ɓata alaƙar mu da Nijar, domin tun daga Maiduguri har birnin Kebbi, ka ɗauko Maiduguri, Yobe, Jigawa, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, duk ƙerere nan baki ɗaya muna da boda da Nijar. To a lalata alaƙar mu da Nijar. 'Yan kafan sojojin Faransa Suka yi abin da suka yi na lalata arewa, to sai a raba ƙasa. Suka mu ba mu da alaƙa da Nijar, ba za su bari mu shiga ba. An riƙe mai, an riƙe komai, shi kenan sai mu koma bayi a wulaƙanta mu. Kar ka daɗa, kar ka ƙara, wannan kawai shi ta ce manufa. Saka shi Cani da 'yan Nijar sun gano wannan. Su kuma dama kullum ƙa'ida ce ta addini da rayuwa ta mai hankali, duk wanda kake tare da shi masoyinka, ka ga kullanta aminantaka da maƙiyinka na zahiri, ka san ba son ka yake yi ba. To shi yasa Najeriya ba za ta taɓa yadda da Tinubu ba matuƙar zai mi ƙawance da Faransa. 'Yan Najeriya baki ɗaya ba sa goyon bayan ƙawancen Tinubu da Faransa, ba sa jin daɗinsa kuma ba sa yadda da shi. Saka mu addu'an mu shine Allah kai ka ba Tinubu mulki kuma ka fi ƙarfin shi. Idan wannan hali zai ci gabar shi na musguna ma 'yan ƙasa da cin amanarsu da wulaƙanta su, Allah ka amshi wannan mulkin, kuma Allah ka sa mai son mulki ka hana shi, kuma Allah ka yi mai jaraba fiye da wadda ya mana. Babu shakka ba mu goyon bayan zuwan Faransa, ba mu goyon bayan ƙara haraji, kuma muna nan akan bakanmu sai an cire, sai an maida tattalin me ake cewa tallafin man fetur, domin zuwa Tinubu ya sa 'yan Najeriya cikin bala'i, cikin musiba, cikin tashin hankali. Mutumin da da yake iya karyawa da dankalin Turawa da kwai da anta da filanten, yanzu da ƙyar yake iya shan shayi mai kauri da biredi. 'Yan Najeriya, muna faɗa da bakinmu, muna wakiltar mutane. 'Yan Najeriya kashi 60 ba sa iya samun abinci su ci su ƙoshi sau biyu a rana, ba sa iya samu. Saboda mulkin Tinubu bala'i ne, musiba ne, tashin hankali ne. Allah ka raba mu da mulkin Tinubu, Allah kai mana maganin Tinubu, Allah ka zama daga shirin Tinubu, Allah ka taimaki Cani da duk wani mai kishin ƙasar shi. Duk wanda ke son kawo mana bala'i ƙasar nan, Faransa ce ko Ingila, Allah kai mana maganin su. Masu wannan ra'ayin a cikin 'yan ƙasa kudu da arewa, Allah ka san ka mana maganin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.